أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Yau ranar Talata, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 1 na hijirar musulunci, shekarar hijira ta 1447, wanda ya yi daidai da nawa ga wata? 15 ga watan 7, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2025. Alhamdulillahi, kamar yadda muka saba a wannan masallaci namu da ke kusa da gidana a nan cikin garin Rigacikun, yau ma kamar kullum, insha Allahu, za mu yi wa junanmu nasiha. Nasihar da za mu yi ma junanmu a yau ita ce mu nisanci bin son zuciyoyinmu, mu riƙa tsayawa a kan gaskiya, mu faɗi gaskiya, kuma mu yi gaskiya, kuma duk abin da muka san cewa bin son zuciya ne, to mu nisanci wannan abu. Domin idan mutum ya bar nassin Alƙur'ani, ya bar nassin hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to son zuciya yakan makantar da shi, ya koma yana yin abin da bai dace ya yi ba a matsayin shi na mai hankali. Son zuciya wani lokaci yakan sa mutum ya zama kamar mashayin giya, wanda maye ke bugar da shi, ya yi abubuwan da bai dace a matsayin shi na mai hankali ba. To in muka nisanci son zuciya, to za mu yi nasarori. Na ce, ittiba'ul hawa ra'asu kulla khadi'atin, son zuciya shine jagoran kowane kuskure. Ina fata mun fahimci wannan. Littafin nan da na rubuta kwanan nan, wanda na raɗa ma suna Ahammiyatu Tarbiyatul Abna, to yanda nikan yi rubuta rubutun nike sai in aji. In na tashi zan je wajen yaron da yake mun ɗab'i, sai in zauna ina karantawa yana tafawa, ma'ana yana bugawa.
Da haka nikan haɗa littafi. To wannan ikon Allah, na riga na rubuta shi na aji. A cikin aikin da nake yi na littafin, ban gan shi ba sai kwanan nan, wanda in Allah ya so ya da in ɗab'i na gaba ya zo za a yi, za mu sake shigar da shi. Na cewa minal wajibi lil aba'i wal ulama'i wal mudarrisina wal murabbiyin an yurabbu auladahum ala ittiba'il haqq. Ma'ana, yana daga cikin wajibi ga iyaye da malamai da masu koyarwa da masu ba da tarbiyya su tarbiyyantar da 'ya'ya akan bin gaskiya da riko da ita gaskiyar. Wa nuba'idahum min ittiba'il hawa, mu nisantar da 'ya'yayenmu daga bin son zuciyoyinsu, li'anna ittiba'al hawa, domin bin son zuciya, ta'amal basair, bin son zuciya yana makantar da masu abin, yana makantar da wato magannai, jam'in gani kenan, yana makantar da basira. Bin son zuciya yazilu aqalil uqala, yana gusar da hankalin masu hankali. Akwai biro wajenka? Ba komai, zan gyara daga baya. Yana gusar da hankalin masu hankali. Wa taj'alul insan hairan, kuma bin son zuciya yakan sa mutum ya ruɗe. Allazi la yadri ma yaf'alu wa ma yaqulu, har akai matsayin mutum bai san me yake aikatawa ba, kuma bai san me yake cewa ba. Wannan duka son zuciya yana kai ga haka. Ya waladul aqil allabib, ya kai yaro mai hankali natsatse, la tattabi shay'an bi hawaka, kar ka riƙa bin wani abu bisa son zuciyarka, wa ragabatika, da kuma ainihin kwaɗayinka sai ka yi kaza. Kar ka riƙa yin wannan. Walakin yakunu hawaka wa ragabatuka tabi'ina lima jaa anillahi wa anir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kamata yayi san zuciyarka ya koma ya bi abin da Allah ya ce, ya bi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. To wani dalili ko hujja nike da shi akan wannan? Ad-dalilu ala zalika qauluhu tabaraka wa ta'ala, zancen da Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa: afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. A'a, kai abokin magana mai saurare, baka ga mutumin nan ba? Wane ne? Man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya ɗauki abin bautawa shi shine bin son zuciyarsa. Baka ga mutumin nan ba? Wane ne wannan? Manittakaza ilahahu hawahu, wanda ya ɗauki abin bautawarsa, Wanda ya ɗauki abin bautawarsa hawahu, bin son zuciyarsa shine abin bautawarsa. Tunda ya ɗauki son zuciyarsa shine abin bautawarsa, wa adallahu Allahu ala ilimin, sai Allah ya ɓatar da shi akan wani ilimi. Bayan haka,
وختم على سمعه
wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. To tunda ya ɗauki abin bautawarsa san zuciyarsa, wa khatama ala qalbihi, sai Allah ya toshe zuciyar, ba haske a ciki.
جعل على بصره غشاوة.
Waja'ala ala basarihi gishawa, sai Allah ya sa yana akan ganin shi. Kaga an toshe zuciya, kaga an sa mai makanta, ga abu fariƙar in ka tambaye shi sai ya ce baki ne, ga abu baƙi ƙirin in ka tambaye shi sai ya ce fari ne fat. Me yasa? Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah ya batar da shi bisa wani ilimi. Wa khatama ala qalbihi ala sam'ihi wa qalbihi, Allah ya toshe jin, bai jin gaskiya.
على سمعه
Allah ya toshe ganin, ya toshe ji, ya toshe zuciya, kuma an sa yana a idan shi. Abu uku: gaji an toshe, bai jin gaskiya. Bayan bai jin gaskiya, zuciyar ta yi tsatsa. Kalla bal rana ala qalbihi.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. A'a, ai abun ya riga yayi tsatsa a cikin zuciyarsu, abinda suke aikatawa ya riga yayi tsatsa. Ah, yo kwano idan ya riga yayi tsatsa kuma akwai ɗan faffashewa a ciki, ya za ka yi da wannan kwanan? Ai sai dai a yar. To ya riga ya yi tsatsa a zuciyarsu. To bayan Allah ya toshe sam'ihi, jin shi, wa qalbihi, Allah ya toshe zuciyar, babu alkhairi a ciki.
بصره.
Allah ya toshe ganin, babu ganin gaskiya.
ومن يهدي.
Sai Allah ya ce, do Allah, mai irin wannan an toshe jin shi, an toshe zuciyar, an sa yana a cikin ƙwayoyin idon shi, faman yahdihi min ba'dillah, waye zai iya shiryau da wannan mutumin in ba Allah ba? Afala Tazakkaru, ba kwa yi tunanin irin wannan misalin da Allah mai girma da ɗaukaka ya buga muku ba?
تذكر.
An toshe ji, an toshe zuciya. Bayan an toshe zuciya gaba ɗaya, an toshe komai na abin da ya shafi ainihin magannai, ga yana a ido, gaji an toshe. Mun gane wannan? Bayan wannan kuma gashi gaba ɗaya an sa mai yana a ido. Faman yahdihi min ba'dillah, waye zai iya shiryar da wannan mutumin in ba Allah ba? Ni dai ba zan iya mai wa'azi ba. Ah, to ya za ka yi ma mutum wa'azi? Mutum ne kurma, bebe, makaho, lokacin sallah yayi, yana so, kana so ka gaya mai lokacin sallah yayi, ya za ka yi? Sai dai ka zo ka taɓa goshin haka koko. To kila in ka taɓa goshin shi, mai yiwuwa ya gane lokacin sallah yayi. To Irin wannan misalin da Allah ya yi mana, sai Allah ya nuna mana a wani guri. Makahon can fa da kake gani baya gani, yana da ɗan jagora. A gurin Allah fa ba shi ba ne makaho. Alaramma, waye makaho a ƙur'anance?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Masha Allah. Allah ya ce, afalam yasiru fil ardi? Ah, wai mutane ba za su riƙa ɗan kewa da ya duniya ba, su tafi gurare su ga ayoyi, su ga alamomi, su ga abubuwa daban-daban.
فتكون لهم قلوب.
Fatakunu lahum qulubun Ya'qiluna biha, ya zamanto su hankaltu da abin da ya kamata su hankalta da shi.
يعقلون. أو آذان يسمعون.
Aw azanun yasma'una biha, ko kuma su buɗe kunnensu su ji alkhairi, su ji damuwa. Dan me ba za su yi haka ba? Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, to bari ku ji yanda al'amari yake. Innaha fa innaha la ta'amal absar.
فإنها لا
A'a, ba ƙwayoyin idanuwa ba ne ke makancewa, walakin ta'amal qulubul lati Fi sudur.
الصدور.
A'a, zukatan nan da ke cikin ƙirji suke makancewa. Aliyu Na Mangi makaho ne, Allah ya ji kansa ya gafarta mashi ya mai rahama. Yace zuciya in ta makance, to ganin ido bai yi fa'ida ba. Sheikh Abdul Aziz bin Abdullahi bin Baz, mufti na duniya a zamanin yana raye, Allah ya gafarta mai, makaho ne a ido, amma a zuciya mai gani ne. Sheikh Abdulhamid Kishk a ƙwayoyin ido bai gani, amma a zuciya mai gani ne. Fa innaha la ta'amal absar walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Allah ya ji kan marigayi Sheikh Ahmad Usman Kauru, Allah ya gafarta mai. Bayan kafin ya koma zuwa ga Allah, idan shi ya yi rauni, bai gani. To idan ɗaliban ilimi sun zo suna karatun nahawu a gaban shi, to idan ka sa kisira, wasali ƙasa, a ƙarƙashin mafa'ulun bihi, shi bai gani, amma shi ya ji ka sa kisira akan mafa'ulun bihi ko akan fa'ili maimakon rufu'a, sai ce wai da ni da kai waye makawan ne? To son zuciya duk yana haifar da wa'innan abubuwa. Wa hadha alladhi kana ala hadhihi ɗabi'a, kaga wanda yake akan wannan ɗabi'a, innahu laysa bijahilin, ba fa jahili ake magana ba, bal ya'rifu alkitaba wa ya'rifu sunnah. Tana iya yiwuwa ma wanda ya irin wannan makancewar ya san littafin Alƙur'ani, ya san sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa rubbama tajiduhu yadda'i innahu min ahli sunnah. Tana iya yiwuwa ma kila kaji yana lissafa kanshi daga cikin ɓangaren su ma ahli sunna ne. Walakin idza kana shay lam yuwafiq hawahu la yasta'malu bihi. Amma duk abin da bai yi daidai da son zuciyar shi ba, to ba zai bi ba. Wala ya'khudhuhu, kuma ba zai anci wannan abun ba, matuƙar wannan abun bai daidai da son zuciyar shi ba. Fa idza kana al-insan yattabi'u hawahu wala ya'malu bil haqq, to idan mutum ya kasance son zuciyar shi yake bi, wala ya'malu bil haqq, baya aiki da gaskiya, dalla, wannan ya bace. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala tattabi'il hawa.
ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Na'am, innal ladhina
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala tattabi'il hawa. Ya kai ɗan uwa, abokin magana ko mai saurare, wala tattabi'il hawa, kar ka riƙa bin san zuciyarka. In kana bin san zuciyarka, fa yudillaka an sabilillah, san zuciyar nan naka sai ya kau da kai, ya batar da kai daga bin abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce. Sai Allah ya ce, innal ladhina yudilluna an sabilillahi, kaga wa'inda suke bacewa daga bin hanyar Allah ta gaskiya, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai raɗaɗi, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka manta na ranar hisabi idan alkiyama ta tsayu. Yanzu Muhammad yake mana tsokaci da nasiha bayan mun idar da sallah asubahi kan masu sakin harci akan mai girma marigayi General Muhammadu Buhari. Su sun manta akwai yawma tubular sara'ir, fama lahu min quwwatin wala nasir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda yayi imani da Allah, in ya tashi zai magana, don Allah, don girman Allah, ya faɗi alkhairi. In ko ka san abin da za ka faɗi ba alkhairi ba ne, sai manzon Allah ya ce, to kai shiru. Wani bawan Allah ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon manzon Allah ya mai nasiha. Idan manzon Allah ya mai nasiha, sai ce, ya Rasulallahi, a ƙara mu. Sai manzon Allah ya ƙara mai. Sai ya sake cewa, ya Rasulallahi, a ƙara mun nasihan nan, har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jawo harcen shi ya riƙe, ya ce, kuffa alaika hadha, ma'ana ka kiyayi ko ka nisanci abin da wannan zai jawo maka. Sai ce, ya Rasulallah, ashe ana kama mu da girbe-girben abin da harsunan muke faɗi? Sai manzon Allah ya ce, kai co, sakalakka ummuk, ai babu abin da ke kifar da mutane ka gansu a wuta a kibe idan alkiyama ta tsayu in ba girbe-girben harsunansu ba. Ba Alƙur'ani ba ne ya ce mana, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu?
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Me yasa?
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce, wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu. Don Allah, don girman Allah, kada ka riƙa tsayawa kana faɗin abin da baka da ilimi a kansa. Inna sam'a, kaga jin nan, wal basara, kaga ganin nan, wal fu'ada, kaga abin da ke cikin zuciya ɗin nan, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kowanne sai Allah ya yi maka tambaya akan shi idan alkiyama ta tsayu. Allah zai tambaye ka game da jinka, Allah zai tambaye ka game da ganinka, Allah zai tambaye ka game da abin da zuciyarka take sosawa na alkhairi ko na sharri. Wani zai ce, a zuciyar ma, a to.
To in baka gane wannan karatun ba, inna balawnahum kama balawna ashabal
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
To me ya faru?
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Ya gonar ta zama?
فأصبحت كالصريم.
Me suka ce?
فتنادوا مصبحين.
Akan wani yanayi?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ci gaba dai, ci gaba kaɗan.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Me niyyar su?
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Kaji marowata.
وغدوا على حرد قادرين.
Na'am.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Ci gaba dai.
بل نحن محرومون.
Qala awsaduhum.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
To ya isa nan. A nan na kawo misali da wa'innan ayoyi ne bisa mummunan niyya. Yara ne sun fito gidan alkhairi, gidan taimakon jama'a, gidan kyauta, gidan alkhairi, gidan taimaka ma jama'a. Mahaifin da tsufa ya lulluɓe shi ya gane ciwon nan dai na ajali ne, ba zai tashi ba, sai ya tara 'ya'yan gaba ɗaya masu nasiha. Shi dattijan ɗabi'a shi manomi ne. Duk shekara idan ya yi noma, da 'ya'yan shi yake zuwa gona. To in aka zo za a girba amfanin gona, ran da za a girbe sai sa a shela cikin gari: "Ayyuhan nas, ya ku jama'a, wane da ke da gona a guri kaza, gobe insha Allahu za a girba amfanin gona, za a yanke a ɗaure." Saboda haka yana gayyatar fakirai da miskinai da marayu da mabukata duk su zo. To idan Allah ya kawo su, abinda kawai yake yi, in an girbe an yanke, sai kawai ya ebi abincin da zai ci na shekara guda sai ya aji, sai kuma ya sake iba iri wanda zai maida a ƙasa, shi ma sai a aji, saura sai ya bari fi sabilillahi ga mutanen gari, miskinai, marayu, fakirai, sai su kwashi. Sai Allah ya ma gona albarka. Duk shekara sai an samu wannan. Da ya fahimci ba zai rayu ba saboda jiyar rashin lafiya, sai cewa ‘ya'yansa, ya ce, "Kun ga wannan aikin alkhairin da muke yi, kar ku kuskura ku daina yin shi, ku ci gaba da yi. In Allah ya so ya yarda, Allah zai rufa muku asiri, kuma ba za ku wulakanta ba, kuma ba za ku ga talauci ba." Irin abin da da ake yi, kun ga da muna yara ƙanana, mai ƙosai idan ta kwashe wannan ƙosan na farko da ta toya, sai ta raba ma almajirai sadaka fi sabilillahi. Mai waina a tanda in ta kwashe wannan na farkon, sai ta raba sadaka fi sabilillahi. Mai koko in ta dama wannan na farkon, sai ta rabar sadaka fi sabilillahi. Ta wannan dalili sai kaga Allah ya ma kasuwancinta albarka. Kamar wata baiwa Allah da nan in mun zo muna wa'azi da safe ne yaka ganta ta koma can gefe ta zauna. Duk sanda ta ji ana neman taimako na aikin addinin musulunci a nan, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, har 10 tana badawa. Kuma za ka ganta kasuwanci take a can, kuli take saidawa. Amma Allah ya sa ma kasuwancin albarka saboda wannan aikin da take ma addini. Ina fata mun fahimci wannan. To haka fa da ake yi. To shine wa'innan yara, bayan mahaifinsu ya mutu, amfanin gona ya nuna, Sai babban su ya kira taro a zauna, aka zauna. To mu fa gaskiya tsakani ga Allah, mu fa ba irin su baba ba ne mazan jiya. Yayi ta bayani, yayi ta bayani, ya za mu noman mu, mu zo kawai wasu mutane mu gayyato su, wai su marayu da miskinai da fukara, wai su zo duk su kwashe mana amfanin gona, mu mu kwashi na shekara ɗaya. Wani irin abu ne wannan? To amma ka san wata ɗabi'a ce ta jagoranci mummuna, idan mutum yana so ya karkatar da hankalin mutane, sai ya gama shimfiɗa masu abin da yake so a goyi bayan shi. To bayan duk ya gama, sai ce to amma dai bari in ba ku dama kowa ya sa baki. Wancan ma ya goyi baya, wancan ma ya goyi baya, wancan ma. Wani yaro matsakaici ya ce, mi bi wasiyar nan ta wa qala an qala awsaduhum alam aqul lakum laula ya ce mu bi wasiyar nan ta mahaifinmu, akwai alkhairi a ciki. Wani ya daka mai tsawa, kai yaro ne, kai ka ma san abin da ake ciki? Kai da ko auren fari ma baka yi ba, baka san abin da ake ciki ba. A ba kai rufe ma mutane baki. Mummunan niyyan nan tasu, kafin su isa gonar, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙona gonar ta zama baƙaƙirin kamar gawayi. Marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ce ku karantar da al'ummar musulmi addinin musulunci, sai Allah ya azurta ku da ‘ya'ya na musulunci. Saboda haka bin son zuciya yana halakarwa. Kaga da Allah ya ce wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah innal ladhina yadulluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Fal wajibu alal insan, wajibi ne ga mutum an yahzira min ittiba hawahu, mutum ya nisanci bin san zuciyar shi. Fataral insan, wallahi sau da yawa zaka ga mutum kar salima, ya kuɓuta, la ya abudul asnama, baya bauta ma gumaka, wal ashjar, zaka ga bai bauta ma ainihin itatuwa ko ahjar ko duwatsu. Wala yazhabu ila ibadatul qubur, bai zuwa bautar kaburbura. Wa ya'rifu alkitaba was sunna, ya san alqur'ani, ya san sunna. Wa yad'u an-nasa ila tauhid, zaka ga har wani lokaci ma zaka ga yana kiran mutane zuwa ga su bauta ma Allah. Wal bu'd an shirk, su nisanci shirka. Walakin innahu yattabi'u hawahu, amma sai ka iske duk da wannan kuma bin son zuciyar shi yake yi. Wa hadhihi musibatun azimatun, wannan musiba ce mai girma. Wa fil hadis, ya zo a hadisi, kala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabi'an lima ji'tu bihi. Ɗayanku ba zai zama mai cikakken imani ba sai ya zama to san zuciyar shi yana bin abin da na zo da shi ne. Ma'ana ka aje son zuciyarka gefe guda, ka bi alƙur'ani, ka bi sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce fa in lam yastajibu laka.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم.
To kai annabi Muhammad sallallahu alaika wasallam, kai malami mai wa'azi, kai Yusufu Sambo Rigacikun, fa in lam yastajibu laka uku In har ba su ansa wannan kiran naka ba, fa'alam, to ka sani, innama yattabi'una ahwa'ahum, san zuciyoyinsu kadai kuɗin suke bi.
Na'am.
Wa man adallu.
ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله.
Wa man adallu, wane ne yafi bacewa, Mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Wa ya fi ɓacewa kamar wanda yake bin son zuciyar shi, ya bar shiryar da Allah mai girma da ɗaukaka ya koyar a Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Inna Allah
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Inna Allah, lalle haƙiƙa kaga Allah mai girma da ɗaukaka, la yahdil qauma zalimin, ba shiryar da mutanen da suke azzalimai. Fal hawa, da wa'innan ayoyin da muka karanta za mu gane fal hawa ilahun akhar. Kaga bin son zuciya ilahun akhar, wani abin bautawa ne kuma daban. Walaysa shirk maqsuran ala ibadatu ghairillah, ba wai bauta ma gumaka shine kadai shirka ba ko barin Allah, bal hunaka shay'un akhar, a'a, akwai ma wani abun daban, wa huwa alhawa, shine bin son zuciya. Wala tarahu ya abudul asnama aw alqubur, zaka ga mutum bai bauta ma gumaka, bai bauta ma kaburbura, walakin yattabi'u hawahu, amma son zuciyar shi yake bi. Wa ismu hadha, to kaga sunan wannan abdun li hawahu, bawan son zuciyar shi kenan. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam: thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
ولا تتبع Me yasa?
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا.
Ci gaba kaɗan.
وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
والله ولي المتقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha, sannan muka ɗora ka akan bin shari'a. Duk al'amarin da za ka yi, me Allah ya ce, me Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wala tattabi'i hawa, karka bi san zuciya. Haka ne?
ولا تتبع أهواء الذين
Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kar ka zo kana bin son zuciyoyin mutanen da ba su sani ba. Kaga wa'innan mutanen masu bin son zuciya, in ka bi son zuciyarsu ka bar Allah, ka bar abin da Allah ya ce, ka bar abin da manzon Allah ya ce, to ka sani fa innahum lan yughnu anka minallahi shay'a. Wallahi ba za su iya kare ka da komai ba, ba za su iya wadatar da kai da komai ba. Kuma ya kamata ka gane masu wannan ɗabi'ar azzalimai ne. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd. Su fa azzalimai shashin su da shashi majibintan al'amarin juna ne. Wallahu waliyul muttaqin, Allah shine majibincin al'amarin masu jin tsoron Allah. Ya ayyuhal insan al'aqil al-labib, ya kai al-insan, ya kai mutum, al'aqilu mai hankali, al-labib mai kaifin hankali, fa anta baina amraini la salisa lahuma. Eh, kana nan tsakanin al'amurra ne guda biyu, imma an tattabi ilhaq wa dinu sahih, na ɗaya, ko dai ka bi gaskiya, ka bi addini tsarkakakke wanda Allah ya aiko, wa imma an tattabi hawaka bi ghairi hudan min Allah, ko kuma ka koma ka ci gaba da bin son zuciyarka ba tare da samun shiriya daga gurin Allah ba. La salisa lahuma, ba na uku. Kama qala Allah tabaraka wa ta'ala: fa hukum bainahum bima anzalallah.
فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق.
Na'am.
لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا.
Masha Allah. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahkum bainahum bima anzalallah. In ka tashi hukunci tsakaninsu, yi masu hukunci da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyoyinsu, amma ja'aka Min alhaqqi, ka zo ka bar abin da ya zo maka wanda yake na gaskiya.
من الحق.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, bin san zuciya ra'asu kullu khati'a. Kun ga bin san zuciya to shine jagoran kowane irin laifi. In mutum ya bar Alƙur'ani, ya bar sunna, ya koma san zuciyar shi kadai kurin yake bi, to ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka Alƙur'ani kullum yake jan hankalin mu mu nisanci wannan. Ai kaga Annabi Dauda alaihi salam, Annabi Dauda alaihi salam shi annabi ne kuma alkali ne. Wata rana yana mihrab, sai ga wasu mutane sun hauro ta katanga, ba ma ta ƙofa suka biyo ba. Mutane ne ko mala'iku ne Allah ya aiko don a jarraba shi, wallahu alam. Sai ga su sun hauro katanga. Ko za ka tuna gurin?
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Ah, wai ko labarin mutanen nan masu husuma guda biyu ya zo maka lokacin da suka hauro katanga? Me ya faru?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم.
A lokacin da suka shiga zuwa ga Annabi Dauda alaihi salam, ai yana mihrab, sai firgita. Ah, wani irin mutane ne wannan? Maimakon ku biyo ta ƙofa, sai gashi kun hauro ta katanga. Na.
قالوا لا تخف.
Suka ce, a kakka, kakka ji tsoro, ya haƙuri, kakka tsorata.
خصمان بغى بعضنا على بعض.
Mu rikici muke yi, ɗayanmu ne ya ƙetare haddi akan ɗaya.
فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط.
Yi hukunci tsakaninmu, kakka karkace, ɗora mu akan abin da yake gaskiya.
واهدنا إلى سواء الصراط.
Daidaita mu mu bi daidaitacciyar hanya. Wanda bai da gaskiya cikin mu faɗi mai, wanda ke da gaskiya tabbatar da shi.
إن هذا أخي.
Sai mai ƙara ya ce, wannan ɗan uwana ne. Na'am.
له 99 نعجة.
Yana da tinkiya ko akuya 99.
ولي نعجة واحدة.
Ni kuma ina da akuya ƙwaya ɗaya tal.
فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Kullum in muka haɗu sai ya ce mun, da Allah ba ka bani akuyan nan taka guda ɗaya ban haɗa da guda 99 nan su zama 100? Wa azani fil kiɗa. Kuma kullum muka haɗu sai ya dame ni wai in bashi akuya ta guda ɗaya ya haɗa su zama guda 100, ni da nike da guda ɗaya tallin tal. Na'am.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Annabi Dauda saboda kyamar zalunci bai bincike ba, sai ce laqad zalamaka, gaskiya ya zalunce ka, bi su'ali na ajatika ila ni'ajihi, dan ya zo yana tambayar ka bashi akuyar ka ɗaya ya haɗa da 99 su zama 100 daidai wa daida. Gaskiya ya zalunce ka, bai kyauta ba. Na'am.
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض.
Daman ɗabi'ar masu haɗa kamfani kenan. Mun san akwai nau'uka daban-daban na kamfani. Musharakatul abdani wal amwal, misali. Kai kake da kuɗi amma baka iya kasuwanci ba, ni kuma ni na iya kasuwanci amma ba ni da kuɗi. To mu haɗa kai mana, kai ka kawo kuɗin, ni da kai da baka iya kasuwancin ba, kai ke da kuɗi, ba ni ni in yi kasuwancin, Ni da na iya kasuwancin, to sai mu kai share ɗinka kuɗinka, ni kuma share ɗina jikina. Da mun samu riba ta 30,000, sai mu kasa uku, kai ka ɗau 10,000, ni in ɗau 10,000, 10,000 kuma mu sa kan uwar kuɗi, don kada wata rana a samu tasgaro. Ya ce to daman haka ɗabi'ar, wa inna kathiran minal khulada'i la yabghi ba'dhum ala ba'd, mafi yawancin abokan tarayya akan kamfani haka wani ke ƙetare haddi akan wani wani. Na'am.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
Illa allazina amanu wa amilu salihati, wa inda ba sa zalunta kawunan su akan harkar haɗakar kamfani, sai waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai. Kuma irin wa'innan ɗin, wa qalilun mahum, kaɗan ake samu cikin da yawa. Yau ne za ka ga mutum ya marerece, kullum ya zama kurciyan masallaci, yana ta ibada, yana tasbihi, yana istighfari, yana nafiloli. Sai ka ɗan kawwame shi can gefe, ce wani kaga na fahimci kullum kana zaune a gida, ba aiki ba sana'a. To ni da ina da wata miliyan 10 na da na ware da niyyar in Allah ya kaddara ne ritaya zan shiga harkar kasuwanci da noma da ita. Shine na ga ya kamata mu haɗa kai, ni da kai mu taimaki juna, ni in ɗauko withdrawing ɗin kuɗin nan daga account in baka, a je a ci gaba da harkar kasuwanci. Duk abin da muka samu ƙarshen wata mu zauna mai lissafi, ribar da muka samu mu kasa uku. Kai ni share ɗina kuɗina, kai share ka iya kasuwancinka, sai mu kasa uku, kai ka ɗau kashi ɗaya, ni ɗau kashi ɗaya, uwar kuɗin ma mu sa mata kashi ɗaya, don wata rana tana iya yiwuwa a samu faɗuwa. To wannan kashin da muke ɗora ma uwar kuɗi shi zai tumfaye wannan abun da babu. Ce eh gaskiya, wallahi babu shakka an yi taimako, an yi zumunci, Allah ya saka da alkhairi, wallahi gaskiya an kyauta, Allah ya ƙara albarka, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. A je banki a yi withdrawing kuɗi a bashi, a fara tafiya. Watan farko successfully, wata na biyu successfully, wata na uku ma a yi komai lafiya lau. To in za a shiga wata na huɗu, sai shaidan ya zo ya raɗa mai a kunne, wai kai baka da wayo ne? Shi wannan miliyan 10 ka san yadda ya samo ta? Ma'aikacin gwamnati shi ma ba sato kuɗin yayi ba. Ya za ka zauna baka da riga mai kyau? Gidanka duk gayi nan, gidanka tsohuwar filista wajen ɗin da aka yi wajen shekara 10. Matar ka fatun matar farko ne fa. Haba, wani irin ɗabi'a ne wannan? Kai da Allah kai ma ka shiga kai abin da ya dace. Sai je kawai kasuwa ya so bandar ɗin shadda guda 10, ya so hulunan da suka dace da shi, ya so takalmin da ya dace, ya so agogo, ya zo ya ba da ɗinki, ya ma gidan shi sabon fenti, ya sai mota, ya ainihin auro mata biyu cikin wata 3. Yana zuwa wajen ɗaurin aure a unguwarsu a riƙa sabon kuɗi na Malam Mudi. Ba wani abin da za a yi a garin nan sai da ku danna maza ai ta wasa shi. Nan da nan sai ce in na koma gida wannan rigar da hular da rigar duka zo ka amsa. Kafin ɗan ƙanƙanin lokaci miliyan 10 ta lalace. Sai mai kuɗi ya nemi a zauna watan gaba ya ce wai a ɗan bashi lokaci sai bayan wata kaza. A ƙara nema, in can aka turke shi sai kawai ya fara kuka, ni za ka yi mawulakanci da cin mutunci, wane ma da ba ɗan uwanka ba, ba ka ba shi miliyan kaza ba ya cinye, baka ci mutuncin shi ba, sai ni da nike ɗan uwanka na jini, ni ne kawai kan miliyan kaza za a ci mutunci na, sai barke da kuka. To ya kashe kuɗin. To ƴan uwa, a taƙaice lokaci yayi. San bin san zuciya di shi ya kai mu ga irin wa'annan miyagun ɗabi'u. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da wannan salati da muka yi ma annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ka biya mana. Damuwoyinmu Allah ka gusar da su daga gare mu. Allah ka yi mana taimako, Allah ka yi mana jagora, Allah ka zauna mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Na Allah ka zauna mana da wannan ƙasa tamu lafiya. Allah ka yi mana gudunmawa daga gare ka. Ya Allah, muna roƙonka mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari da za a yi masalla yau insha Allah, muna roƙon Allah ya anshi baƙuncin shi, Allah ya kau da kai daga kurakuransa, ayyukan alkhairin da ya yi Allah ya dube su ya gafarta masa. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Sauran iyayenmu da kakanni da dukkan 'yan uwanmu da 'ya'ya da mata da suka koma zuwa ga Allah, muna roƙo wa Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya musu rahama. Allahumma hadina fi man hadaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa afina fi man afaita bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Yanzu Abdullahi ke tunatar da ni a wasu malamai suka ba da shawara, littafin nan da na rubuta akan tarbiyya, he suka roƙi a ɗanyi daura ta kwana ɗaya da wuni. Suka ce, wato in an ce daura, a zo a yi bitan littafin daga farkon shi zuwa ƙarshe. To shine sai muka sa gobe in Allah ya sa muna raye, ƙarfe 9 zuwa yamma za a yi ta karanta littafin har ƙarshe. In ba mu ƙare ba, ranar Alhamis in aka ƙare sai a yi addu'a, baƙin da kila suka zo daga wasu gurare su koma garuruwansu. Wa'inda Allah ya sa suke da lokaci za su iya halarta insha Allah. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.